Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa da abokan arziki, matasa 'yan jihar Katsina. Ni sunana Alhaji Abubakar Sani Dan Abba, matashin ɗan siyasa a cikin garin Katsina, Katsina Local Government. So na farko, na shigo cikin wannan shiri da ake yi na Wane Ne Gwagware a jihar Katsina, wanda wannan gidan jarida na Gwagware Online Vanguard suke shiryawa mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. So na shigo cikin wannan shiri ne domin in ɗan yi jawabi ɗan kaɗan kan mahimmancin zaɓar ɗan takararmu Dr. Dikko Umar Radda a matsayin gwamnan jihar Katsina a shekara ta 2023. Da farko, muna yi ma Allah godiya da ya ba mu Dr. Dikko Umar Radda a matsayin gwamnan jihar Katsina. Godiya ko da muke yi ma Allah ita ce wadda Allah ya ba mu haja wadda cikin ikon Allah za mu saida ta a jihar Katsina, mutane za su saya. Dr. Dikko Umar Radda mutum ne jajirtacce wanda ya san abin da ake ce ma ci gaba, kuma mutum ne masanin tattalin arziki, mutum ne tsohon malamin makaranta, mutum ne tsohon ma'aikacin banki wanda ya san yadda ake tattala arziki. So muna da tabbacin cewar in Allah ya so ya yarda, in jihar Katsina ta zaɓi Dikko Radda, ba za ta yi da na sanin zaɓar Dr. Dikko Umar Radda ba a matsayin gwamnan jihar Katsina. Duba da yadda Dr. Dikko Umar Radda ya jawo matasa ire-irenmu cikin hidimar shi, muke tahiyar da wasu al'amuran na yau da kullum da kuma ba shi shawarar yadda za a tahiyar da jihar Katsina. Muna kira ga matasa 'yan uwanmu da kada su yadda a ruɗe su da banga siyasa ko shaye-shaye ko a ba su wani abu na maye domin a samu galaba kansu su yi abin da ba daidai ba. Muna kira ga matasa da su zaɓi cancanta. Ba za mu bar cewa a zaɓi cancanta ba, domin duk mutum mai ilimi yana so a ce ya zaɓi cancanta. Muna da tabbacin cewar in Allah ya yarda, mutanen jihar Katsina za su mori ilimin Dr. Dikko Umar Radda tun daga ta ɓangaren lafiya, ɓangaren noma, ɓangaren education. In Allah ya so ya yarda, muna da tabbacin cewar Dr. Dikko Umar Radda zai aza jihar Katsina a tudun mun tsira. Muna da kyautata zaton wannan tsaro da muke fama da shi a jihar Katsina, insha Allahu Dr. Dikko Umar Radda yana da policy wanda zai zo da shi domin ciyar da jihar Katsina gaba, kuma ya tashi tsaye domin ya ga ya kare ma al'ummar jihar Katsina dukiyoyinsu da rayukansu. Dr. Dikko Umar Radda, tabbas muna magana da shi lokuta bayan lokuta, babu abin da ke ci mashi tuwo a ƙwarya irin matsalar tsaron jihar Katsina. In Allah ya so ya yarda, Dr. Dikko Umar Radda ya zama gwamna a jihar Katsina, muna tabbatar mu mutanen jihar Katsina da cewa Dr. Dikko Umar Radda zai tashi tsaye ya dasa daga inda mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, yake yi. Mai girma gwamna Right Honorable Aminu Bello Masari yana bakin ƙoƙarin shi, amma muna kyautata zaton Dr. Dikko Umar Radda zai ƙara matsawa gaba sosai, zai zo da irin plans ɗin shi wanda za a ciyar da jihar Katsina gaba ta ɓangaren tsaro. Da farko, daga ƙarshe, muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mu wannan rana muka tattauna da wannan gidan jarida mai albarka wanda suke ta ƙoƙarin faɗakar da kan mutanen jihar Katsina wane ne Dr. Dikko Umar Radda. Muna kira ga matasa da su je su anso katin zaɓensu ranar zaɓe. In Allah ya kai mu, ku hito ku zaɓi mu Dr. Dikko Umar Radda da shugaban ƙasanmu Bola Ahmed Tinubu domin ciyar da jihar Katsina da ƙasa gabaki ɗaya gaba. Duk 'yan takararmu na jam'iyyar APC, tun daga member House of Reps, sanatoci, 'yan majalisun jiha, muna kira ga matasa da su tsaya su duba cancanta. Ba za mu bar kiran a zaɓi cancanta ba, domin akwai wasu na yawo da wannan cancante suna cewa babu abin da za a gaya ma mutanen jihar Katsina, shi yasa ake cewa a zaɓi cancanta. Duk wanda ka gaya ma cewa ya zaɓi cancanta, Tabbas ya san cewar wanda aka kawo mashi talla ya cancanta a kawo mashi tallai. Babu inda ba za mu iya shiga mu tallata Dr. Dikko Umar Radda ba. Babu inda ba za mu iya shiga mu tallata 'yan takararmu na majalisar tarayya ba. Babu inda ba za mu iya shiga ba mu tallata 'yan takararmu na sanatoci da na state assembly ba. Muna godiya ga 'yan uwa 'yan jihar Katsina da irin haɗin kan da suke ba Dr. Dikko Umar Radda baya. Allah ya ba mu nasara a wannan zaɓe mai zuwa. Ina godiya a matsayina na matashi mai kishin ci gaban jihar Katsina. Na gode.